Sheikh Idris ya fashe da kuka saboda ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu garkuwa sun shiga asibitin masu taɓin hankali a Kano. Fitaccen malamin addini daga ɓangaren fahimta irin ta Izala ko kuma a ce Salafiyya, wato Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi, wanda ake wa laƙabi da Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya fashe da kuka a cikin yanayi na shauƙi da soyayya a yayin da yake furta wasu maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan malamai ko kuma dukkan masu fahimta irin ta Izala ko kuma Salafiyya, 'yan Tijjaniya suna kallon su a matsayin wasu mutane da ba sa ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai kusan duk 'yan Tijjaniya suna kallon 'yan Izala ko kuma 'yan Salafiyya a matsayin waɗanda ba sa ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk da haka a cikin 'yan Salafiyyar ma, 'yan Tijjaniya sun fi ɗora karan tsana akan Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi. Kasancewar a yanzu shine wanda ya fi sukar abubuwan da 'yan Tijjaniyan suke yi, kamar misali Maulidi, wanda Sheikh Idris a baya yake cewa gara kashi da Maulidi, inda wannan magana ta yi tashe sosai a lokacin da Sheikh Idris ya faɗe ta. To sai dai kuma yanzu wani abu ya faru wanda ya ɗaure wa 'yan Tijjaniya kai, ganin yadda Sheikh Idris da suke kallonsa a matsayin maƙiyi Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi kuma ya fashe da kuka akan soyayyar annabin. Har wasu 'yan Tijjaniya na ganin cewa ina ruwan biri da gada, ma'ana dai Sheikh Idris ina ruwansa da soyayyar Annabi, menene haɗa shi da ita?
Lokacin da ya kiran sallah a Madina, Madina kowane gida kuka ake, kowa sai ya tuna musu manzon Allah. Mata da maza suke ta fitowa da suka ji muryan wa Bilal ya zo ziyara ganin Madina, ya bata shekara da shekaru, ya tafi da'awa, kowa ya san muryan Bilal. Ana jin kiran sallar kawai Madina ta fashe. Mu'azzin Rasulullah, mai kiran sallar manzon Allah ya zo, sai tuna musu manzon Allah, hankali ya tashi. Bayan ya gama zamansa ya yi sati guda ce zai tafi. Madina ta sake fashewa da kuka, suna ga in ya tafi sun daina jin muryan mai kiran sallar manzon Allah sallallahu, saboda soyayyen da suke wa manzon Allah ta kai ma mai kiran sallan sama in yayi kiran sallah yakan tuna musu, yan ta musu da hankali. Wannan yasa Bilal ya ce shi ba zai iya zama a Madina ba, wani ya zo ya wuce yana sallah ba manzon Allah ba, kuma hankalinsa ya kwanta ya samu nutsuwa a sallah, ya ce ba zai haka. Bilal ya tafi. Bilal ba a Madina ya mutu ba. Haka sabai suka dinga watsewa, wasu tafi Iraki, wasu tafi Sham, wasu tafi, haka suka dinga watsewa, suna ta da'awa, suna isarwa. Da haka nan da'awan nan da haka ta zo mana har Afirka, suna ɗan kasuwancinsu, suna ɗauki da da'awa. Ku tuna iyayenmu da kakanninmu, mu ba yakan su aka suka zama musulunci ba, wala ƴan kasuwar Larabawa su suka kawo mana musulunci in ba ku sani ba. Balarabe dai zo da kayan kasuwancinsa sai maka da'awa, ya kira ka ka musulunta, ba sara, ba yaƙi, ba bindiga, ba takwabi. Har musuluncin nan ya biyo ta Algeria, ya biyo irin ta su Chadi, irin su Niger, su Mali, ya bullo mana. Muka zo muka gaji wannan addinin iyaye kaka da kakanni. Ba yaƙan mu aka yi ba, ba saran mu aka yi ba, kakannin ba yaƙe su ba.
To daga cikin abin da ya sa 'yan Tijjaniya suke kallon su Sheikh Idris a matsayin maƙiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga ciki har da magana cewa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam 'yan wuta ne, wanda kusan duk 'yan Izala ko kuma Salafiyya sun yadda sun gamsu da wannan magana 100%. Yayin da yawancin 'yan Tijjaniya kuma ba su yadda da ita ba kwata-kwata. Har 'yan Tijjaniya na cewa ba wanda zai yadda da wannan magana cewa iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 'yan wuta ne, sai kaɗai wanda baya ƙaunar annabin shine zai yadda da wannan hadisin. To shi dai kuwa Sheikh Idris yana nan akan wannan fahimta, yana nan akan wannan magana, cewa tabbas iyayen manzon Allah da suka haife shi, wato Sayyidina Abdullahi da Sayyidatina Aminatu, dukkansu 'yan wuta ne, wanda shi Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi ya yarda da wannan hadisin 100%. Bari kuma ku ji daga bakin malamin akan wannan magana kafin mu ɗora a labarinmu na gaba.
Akwai wanda ya ce Idan Allah ya ce iyayen manzo Allah suna wuta, ya ce wallahi na kafirce ma wannan Allah. Gashi na social media ne na gani, ya ce na kafirce masa, ya ce kuma na yi tawaye musulunci. Ko ba kai faɗa ba ne? Haka ya faɗa. Sai za na ce muku da Isra'i da Mi'raji da ya zama musiba ma wasu musulmai suka kafurta a Makka. Kun ga matsalar manzo Allah nan, wala jarraba mai wadan Allah kaɗai so ya samu kafirai akan wannan matsalar. Allah kaɗai ya sani. Da manzo Allah Isra'i da Mi'raji mutanen Makka suka karyata saboda ya saba ma hankalinsu. Tafiyan wata da watanni kai a dare ɗaya wasu awoyi ka ce ka je sama, saman bakwai. Kilomita miliyan nawa ne tsakaninka da sama can, sama can. Yadda haka zaka samu rubabbun musulmi ce musu kun ji mutumin ku abin da ya fara faɗa. Da yana ce ana masa waye a ɗakin sa, yanzu kuma ya ce ma ya tafi ya je sama ma karɓar sallah. Kawai suka ce su ma ba su yadda ba. Musulmi ne ba. Musulmi ne suka kafurce saboda wai abin ya saba ma hankalinsu. Har ma suka zo wajen Abubakar ce kaji kaji abin da mutumin mu kuma yake faɗa yau. Wai yana cewa ya je Baitul Maqdis Jerusalem, ya je kuma sama ya karɓo sallah wurin Allah. Kai zaka yadda? Abubakar ce awa qala zalika? Manzo Allah ya faɗa ka, eh ya faɗa ka, ya ce sadaka. Daga nan ake ce masa Abubakar Siddiq. Yace kai in ya fi haka ma in manzo Allah ya faɗa ni na yi imani da shi. Amma yau ga wannan iska a Najeriya yana ƙaryata manzon Allah saboda ya saba ma hankalinsa, ya saba ma ƴan uwansa ƴan maja, ya ƙaryata manzon Allah. Kuma hadisin ya inganta. Hadisin ya inganta. Ka zo ka ƙaryata. Kuma hadisin ba ɗaya ba, littafin sama da 100 sun ruwaito. Sama da 100 kanabi sun yi magana akai. Malaman tafsiri ba a bar su ba, malaman hadisi ba a bar su ba. Ba wanda ya taɓa ƙaryata hadisin nan. Kowa ya sallama ma Allah kawai. Ce sami'ina wa ata'na. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Iyakan maganar mu'mini kenan. Wanda ba mu'mini ba fa shi zai ce a bai yadda ba. In dai Allah ta iyakan mu'mini maganar da yake faɗa an ce masa ga hukuncin Allah da mansa ya ce mun ji mun bi. Amma wanda ba mu'mini ba shi yake ja. To mu ba za mu ja da Allah ba. Alil fatara in ma akwai su, to wanda da'awa bata kai masa ba, Allah da adalci zai masa jarrabawa. In ya ci ya tafi aljanna, wanda bai ci ba ya tafi wuta. Wanda manzo Allah ce dan wuta ne, dan wuta ne kowaye shi. Wanda manzo Allah ce dan aljanna ne, dan aljanna ne kowaye mishi. Mu ba mu da ta cewa a ciki, ba ma karawa ba ma ragewa, ba a mana wahayi, ba mu kun san gaibu ba. Hanyar sanin abin da yake ɓoye ko gaibu ko wahayi ba a mana ɗaya ciki. Illa ya kama na makaranta Qur'ani da hadisi, mu ba za mu saba musu ba.
To wannan kenan. A wani labarin kuma masu garkuwa da mutane sun dira a wani asibitin masu taɓin hankali a Kano, inda suka yi awon gaba da wata mata mai matsalar ƙwaƙwalwa, wato mai taɓin hankali. Wasu masu garkuwa da mutane sun shiga asibitin Dawanau, wato asibitin masu taɓin hankali wanda yake a Kano, inda suka ɗauke wata dattijuwa mai shekaru 60 a duniya wadda take da matsalar ƙwaƙwalwa mai suna Talatu Ali, suka yi garkuwa da ita. Ita dai wannan dattijuwa wato Talatu Ali mai matsalar ƙwaƙwalwa tana zama ne a asibitin tana jiran likitoci domin su duba lafiyar ƙwaƙwalwarta. A wannan yanayin ne masu garkuwar suka dira a asibitin suka kuma yi awon gaba da ita. Mai bayar da rahoto akan sha'anin tsaron Najeriya wato Zagazola Makama ya ce ɗan matar wato ɗan Talatu tare da 'yar uwarta su ne suka ɗauke ta suka kai ta asibitin. Kuma sun ɗauke ta ne sun kai ta asibitin tun daga ƙauyen 'Yar Gaya na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a ranar 19 ga watan Fabrairu da misalin ƙarfe 8:30 na safe. A halin yanzu dai iyalan wannan baiwar Allah suna ta fafutuka suna kuma neman addu'ar mutane akan Allah ya kuɓutar da ita a cikin salama da aminci. Amin summa amin.